أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka mai sada wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar 27 ga watan Rajab, shekara ta 1444, da kuma shine ya zo daidai da 18 ga watan biyu miladiya ta dubu 18 ga watan biyu ko miladiya ta 2023. Insha Allah ta'ala karatun littafin Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Sabo karatun jiya ko? Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Insha Allah ta'ala za mu tashi sabon babi. Babi na 46. Babu ma jaa fi firashi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Mali ce babin da zai karantar da mu irin shimfiɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kwanciya a kai ko zama a kai. Da firash shimfiɗa akan kwanta a kai, akan zama a kai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin shimfiɗar da ya rayu da ita wajen kwanciya kuma kanta yake zama. Hadisi na fari. حدثنا علي بن جهر حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت. عروة ابن الزبير ya ce ya samu labarin an Aisha radiyallahu anha take cewa inma kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi yanamu alaihi min adamin hashuhu lifun. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa shimfidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake kwanciya a kai ta kasance na jimammiyar fata ce, wadda kuma an cika cikinta da ganyen dabino. Wato kamar yadda ka sani za kan yi katifa a sa soso a ciki bayan a naɗe shi da yadi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam katifar da ke shimfiɗa da ke kwanciya a kai, cikin katifar gaba ɗaya cikin shimfiɗar ganyen dabino ne, bayanta kuma jimammiyar fata ce aka jeme aka ɗinke aka zuba wannan ganyen dabino a ciki akai manzo Allah yake kwanciya. Ba ma irin bunu ta da ba ma, ganyen dabino ne bushashe aka zuba a cikin wannan jimammiyar fatar aka ɗinke bakinta, kan wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. A rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce wadda ta ce cike da tawadu'u. Ko da yana da abin da zai yi rayuwa sama da yake rayuwa, yana yin rayuwa ta kankan da kai ma Allah, saboda galibin mutane da ke ciki babu su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bari ta ɗaukan masa hankali ba. Da haka sai ɗauki hanya wadda za ta sada shi zuwa ga Ubangiji ba tare da mai rudarwa ta ruɗe shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwanciya a duk abin da ya samu. Idan ma wannan shimfiɗar bai same ta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ki kwanciya a ƙasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowace irin rayuwa ta zo masa daidai da lokacinta, cikin wani rayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin rayuwa. Wanda yake nuna maka irin tawadu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗaukan duniya ba a bakin komai ba. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sai dai mu ce musu Alasan barka, da sun yi haƙuri da juriya wajen irin rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi zai yi. Ba wai in ya ce zai ji daɗin ba zai ji daɗin ba, amma sai dai irin wannan rayuwar da yake gidan duniya ba gidan zama ba ne. Manzo Allah ɗauki rayuwa mai sauƙi, rayuwar da kowace da ka zai rayuwa a cikin irinta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai, haka matan suka yadda suka amince da irin wannan rayuwar. Da suka nemi su ji daɗin duniya, kamar kes da ya faru tsakanin Aisha da na Hafsa, Allah ya ce fata'alaina umatti'ukunna usarrihkunna sarahan jamila. Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, in kuntunna tudal hayatad dunya wa zinataha, idan kasance kuna son rayuwar duniya da ƙawa da adanta, Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad fata'alaina, ku zo ku umatti'ukunna, zan jiyar da ku daɗi, wa usarrihkunna sarahan jamila, sannan in ƙyale ku muku saki saki kyakkyawa. Amma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar sai suka zo gidan suka ce duk wanda manzo Allah ya sake ta kar ta je gidansa. Suka ce ya manzo Allah, ba ma sai an kai ga haka, mu karan kanmu mun amince mu zauna mu rayu da kai a matsayin mu namiji a gidan duniya, sannan mu je lahira Ubangiji ya ba mu aljanna. Hadisi na gaba. حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى البصري قال حدثنا عبد الله بن ميمون قال حدثنا جعفر بن محمد عن أبيه قال Baban Jafar ibn Muhammad yake cewa su'ilat Aishatu, an tambayi na Aisha radiyallahu anha, ma kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitiki, wai mecece shimfidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gidanki? A gidanki a matsayinki na matar manzon Allah da yake miki kwana bibbiyu, kwananki da kwanan Sauda, yake sauran matan kwana ɗai ɗai ɗai, wace irin shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kwanciya a kanta idan yana gidanki? Qalat, tace min adamin, manzala na kwanciya ne akan wata jimammiyar fata, hashuhu min leaf, wadda cikinta kuma an cika ta ne da ganyen dabino. Wasu ilat Hafsatu, sai aka tambaye na Hafsa yar Abdullahi dan Umar, ya ga Sayyidina Umar dan Khattab, ma kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitiki, aka ce ke kuma wace irin shimfiɗa ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke kwanciya a kanta idan yana gidanki? Qalat, tace masha, ni abin da manzo Allah yake kwanciya akan shi a gidana shine riɓi ne, natnihi thaniyatain fainamu alaihi, riɓi ne muke riɓawa guda biyu manzo Allah sai ya kwanta a kai. Kenan shimfiɗar manzo sallallahu alaihi wasallam ba wata mai laushi bace, kawai za a samu fata ce a riɓa ɗaya, a riɓa biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kai yake kwanciya da wannan taurin ƙasan da wannan kaushi kaushintan akai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. Falamma kana zata lailatin qultu, tace wata rana wani daren da manzo Allah ya zo gidana zai kwana, sai na ga kai idan fa manzo Allah ya kwanta fa yana jin taurin ƙasar ɗaki a jikinsa, saboda wannan shimfiɗar riɓi biyun nan na fata ba ta da wani tauri da ba ta da wani yawan da za ta sama manzo Allah laushi a jikinsa, kawai tauri take bashi. Law sanaituhu arba'a thaniyatin, tace ko dai in riba masa riɓi huɗu ne, in ɗaura ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, zama ninki guda huɗu, la kana awda lahu, da wannan shimfiɗar ta zanto mafi taushi mafi laushi a gare shi, ba zai ji wannan taurin ƙasan ba. Fathanainahu lahu arba'i thaniyatin, tace sai muka riba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riɓi guda huɗu, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, sai ɗan yi laushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta, shi bai san an yi wannan riɓin ba. Falama asbaha, lokacin da gari ya waye asbahi ta yi, ƙala Annabi sai yake cewa matan, ma farashtum liyal lailata, wai wace irin shimfiɗa kuka mun ne jiya da daddare ne, wace irin shimfiɗa ce ne ne? Qulna wa firashuka, suka ce ya manzo Allah, ai shimfiɗar ka ce da kake kwanciya a kai, illa anna, sai dai abin da ya faru mu ɗin nan, sanainahu bi arba'i thaniyatin, mun riba shi ne ya manzo Allah ya zama riɓi guda huɗu. Qulna huwa awta'u laka, muka ce ai haka zai fi maka laushi da taushi. Qala, Annabi sai ya ce rudduhu li halatihi al-ula, kuma da shimfiɗa ta irin ribinta na fari biyun nan kacal. Me dalili? Fa innahu man'atni wa da'atuhu salati al-lailata, dan shimfiɗar ta mun laushi na kasa tashi kiyamul laili, saboda laushin shimfiɗar da taushin da ta yi, kawai da na kwanta sai asbahi na ji ta yi laushi da, amma a wacce shimfiɗar zan ji haƙarƙari na ya gaji da taurin ƙasar. In na tashi juyi sai in ga lokacin ƙiyamul laila yayi, sai in tashi in sallah, amma wani da na kwanta na ji laushi gashi ban farka ba sai da asbahi ta yi.
Da haka a maida ta halin da take a da. Kaga wanda yake tabbatar maka irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zan yake nuna maka shi rayuwarsa ba jin daɗi yake nema a duniya ba. Rayuwarsa gaba ɗaya abin da manzo Allah yake so shine ya zai bauta wa Allah kawai. Duk wata dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu, duk wani jin daɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu, matuƙar zai shiga abin da ya saba yin nafila, manzo Allah ba zai taɓa bari ba. Da haka dole dole sai ya dawo da tsarin rayuwarsa irin yadda ya saba, dan bautar Allah kaɗai ita ce a gabansa, musamman qiyamul layl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya taɓa wasa da ita. Wata abaci wadda kamun ka tsaya da kafafuwanka kyam, in kana so ka tsaya da kafafuwanka kyam, ka kama qiyamul layl. Lokacin da za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta kiri da kiri, abin da aka fara gaya masa shine qiyamul layl. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, shine dokar fari. Ya kai wannan bala da ke lulluɓe, qumil layl, tashi kai sallar dare, illa qalilan, sai dan kadan lokaci da zaka bari. Da haka farko abin da aka fara horas da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jurar sallar dare. Kisa Allah ya ce minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce cikin dare ya Muhammad, a wani sashi na dare ka tashi kai sallar dare. Wannan nafila ce akan ka kai kadai, wajibi. Sauran mutane duk ba ƙari ne akan ka. Nafila suka ce ziyada, ƙari ne akan abin da aka rawa maka na ibada akan ka kai kadai. Ana fatan Ubangiji zai tada ka wani gurbe abin yabo. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yadda wani abu ya shigan masa abin da ya saba yi na bautar Allah. A bayani akan shimfiɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai riwaya daga Nana Aisha radiyallahu anha bayan wa'annan da ke cikin Shama'il, wannan ƙwaya biyu kawai ya kawo. Akwai riwaya da ke cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 4151, ita ma daga Aisha radiyallahu anha take cewa kana dija'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adaman. Nana take cewa makwancin manzon Allah, firash akan yi wa a kwanci, akan yi wa a zauna, amma tun da zaka gane abin da manzon Allah yake kwanci akai kullum a rayuwarsa jimammiyar fata ce. Wannan riwayar tace kana dija'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adaman, makwancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shimfidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwanciya jimammiyar fata ce. Hashuhu lifun, tace an cika cikin wannan jimammiyar fatar da ganyen dabino. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shimfiɗa a karan farko, ba irin yadda muke ba, kawai na zuwa zai kwanta ya fara bacci, a ba haka yake ba. Annabi ya karantar da mu cewa idan har abin mai zanin gado ne ana so ka kaɗe, idan ba mai zanin gado ne kamar nasu a wancan lokacin, ka nemi mayafinka. Manzo Allah yakan cire gwadansa, sai manzo Allah ya kaɗe ya kaɗe ya kaɗe ya kaɗe kan shimfiɗar. Wala Allah akuna abu mai cutarwa ya zo ya kwanta, musamman a wancan lokutan da babu fitintulu, babu lantarki. Aisha take cewa mun rayu da a garin Madina, albuyul laysa fiha masabih, cikin ɗakunan nan babu ma a ci balbal a lokacin, dan lokacin ba ma samu ma ci gaba da za a ma samu a ci balbal ba ma. Haka ɗakuna suke da duhu da komai, haka muka rayu. Da haka wani abu mai cutarwa zai zo ya hau kan shimfiɗar ka baka sani bai ci da ka. Akwai ruwaya cikin Muwatta Malik. Wani sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, sabon aure, saurayi ne. Da ya sabon aure sai aka yi shelar yaƙi. Da aka yi shelar yaƙi ya fita ya tafi yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Can sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana annabi ba shi dama, yana so ya zo gida ya dan yi wasu bukatun shi ya koma. Annabi sai ya ce ba matsala, je ka. Wannan bawan Allah yana zuwa gida sai ya samu matar shi a bakin ƙofar ɗaki. Saurayin sai ya ce da ke kuma me ya fitar da ki kika ƙofar ɗaki kika yi charko charko haka kika tsaya, me ya faru? Ta ce leƙa ɗakin za ka ga abin da ya faru. Da ya leƙa sai ya ga maciji ne kumurci a kan shimfiɗar su shi da matarsa inda suke kwanciya, ya fasa kai. Da haka sai zare takwabinsa wajen tsinin sai soka wa macijin. Da ya soka wa macijin, kaga ai zai huda macijin ai, sai ya ɗago macijin. Da ya fito da wannan sokakken macijin a jikin takwabinsa, ya tsayar da macijin, ya tsayar da takwabin nasa a jikin ƙofar ɗaki, macijin ya mutu ba. Tsakanin shi da macijin, mata ce bar san wanne riga wani mutuwa ba.
Maciji na burburwa, shi ma faɗi fara burburwa. Tace tsakanin mijinta da macijin ba san wayewar ga wani mutuwa ba. Kafin sahabbai su je su gaya mazala ga abin da ya faru, wata riwaya sun gaya mazala shafa ga abin da ya faru, mazala ya ce a garin Madina akwai sassan aljanu wadda wasu sun musulunta, da haka idan ɗayan ku ya ga maciji a cikin ɗakinsa, kada ya ce zai ɗauki makamin kashe shi a karan farko, ka roƙe shi ka masa magiya ya fita. Idan ka yi na biyu ka haɗa shi da Allah ya fita ya ƙi, na uku ka kashe shi, ya riga ya zama shi ɗan. Yanzu kaga wannan da daddare ne aka zo aka dirka kishin fuda kai tsaye, kaga akan me za su kwanta? Maciji. Sai dai ka ji wani labarin ya canza. To shi yasa a ƙa'idar musulunci ana so idan da wuta ka haska kan shimfiɗarka. In ka haska, ko da a ce ka haska ba komai ba, sunna ta karantar da kai ka sa mayafinka, ka sa rigarka, ka sa jallabiyarka, ka kaɗe ka kaɗe kaɗe kan shimfiɗar. Idan da bedsheet ka kama ka kaɗe ka kaɗe, wannan yana da matuƙar tasiri ma rayuwarka. Saboda bala'ai na saukowa da daddare, zai yi bala'in ya sako ya zuba, kaɗewarka sai Allah madaukin sarki ya tsire kai yayi maka. Akwai riwaya da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 5843, yana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 1479, a Kitabut Talaq Ibn Hibban ya rawaito shi hadisi na 4187. Dan Abbas yake cewa akwai abu da ya faru lokacin da ake zaune a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi mu'tata ya gama da dukkan Larabawa da ke kewaye da garin Madina da wadda suka nausa har suke zuwa ɓangaren su Makka, an yi Fathu Makka, komai da komai an gama. Sai zamanto iya mutanen da suka rage ba su shiga addinin musulunci ba su ne mutanen Rumawa. Su ga mutanen Rumawa sun haɗa kai da mutanen Banu Gassan. Banu Gassan Larabawa ne da suna jikin ƙasar Rum. Sai ka baro Rum za ka taɓa Banu Gassan, Larabawa suna cikin tsibirin Jaziratul Arab, sannan sai ka nauso ka taho ɓangaren Jazira su Makka, Madina, sannan ka yi ɓangaren su Madina. Ana cikin wannan yanayin, Umar ɗan Khattab akwai makwabcinsa. Makwabcinsa nan ɗan Madina ne ba Ansari. Umar ɗan Khattab ɗan Makka ba Muhajiri. Sai suka yi wani yarjejeniya shi da wannan ba Ansaran cewa yau za ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji mana karatu, sai ka zo ka karantar da ni abin da ka ji a bakin manzon Allah. Gobe ni zan je gaban manzon Allah in ji mana karatu, kai ka zauna a gida ka kula da dabbobi da iyalai da komai, ni zuwan karantar da kai. Wannan shine riwayar da dan Abbas yake ba mu labari cewa kana rajul min ansari idza ghaba an rasulillahi shahidtuhu. Wanda akwai mutumi ba ansari wanda sai na Umar yake cewa idan ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je shi, sai ni kuma in zauna a gida. Ataitu bima yakunu, in na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam abin nan ɗauko na karatu zan zo in karantar da shi, idan shi kuma gobe ya je abin ɗauko na karatu zai zo ya karantar da ni. Wa idza ghibtu an rasulillahi shahida atani bima yakunu min rasulillah. Idan ni ban samu zuwa ba, shi ya je shi ya ji karatu a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai zo ya karantar da ni abin da ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farfadi. Wa kana man haula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad istaqama lahu. Dukkan Larabawa da ke yankin garin Madina, jazirar Larabawa, wannan tsibirin gaba ɗaya sun riga sun miƙa wuya sun musulunci tun da aka yi Fathu Makka. Falam yabqa illa Maliku Gassan Bisham. Larabawan da suka rage ba su musulunta ba kadai sarkin Gassanawa ne da ke ƙasar Siriya. Kunna na khafu an yatiyana, muna jin tsoro don mun sami kishin kishin ɗin labarin cewa ya haɗa rundunar mayaƙa zai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Da haka muna tsoron yau ne zai zo, gobe ne zai zo, muna cikin ɗarɗar. Garin Madina ta riga ta zama hot seat, kowa ya tsorata, dan su kansu Gassanawan ma ya tashin hankali, ballantana ce sun haɗa kai da mutanen Rumawa. Yake cewa falamma sha'irtu bil ansari illa bil ansari wa huwa yaqul. Yace ba ankara ba, ina gida, shi ba ansaran ya tafi wajen manzo da karatu dan ranar sa ce. Kawai sai jon nan ba ansaran yana cewa innahu qad hadatha amrun. Sai na ji a bakin ƙofar gidana wannan dan Madina na cewa kai, yau fa wani babban al'amari ya faru. Qultu lahu wa ma huwa? Umar dan Khattab ya ce sai na fito a tsorace, a firgice, nace mishi me ya faru? A ja al-Ghassani, mutanen Gassanawan sun zo ne wanda za su yaƙe muke jin tsoron su? Qala, shi wannan ba ansaran sai ya ce a azamu min zalik, ai abin da ya faru Masifar shi ta ma fi masifar mutanen Gassana da ake jira su yaƙi mu. A Umar dan Khattab ya ce to abin da ya tsoratar da mutanen gari gaba ɗaya wata masifa ta tafi wannan. Ɗallaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'ahu. Sai ba ansar ne ya ce ai manzo Allah ya saki matan shi gaba ɗaya. Kar ka manta akwai Hafsa ƴar waye sai na Umar, kuma yanzu ana ba wa sai na Umar labarin cewa manzo Allah ya saki matansa. Kai fajitu, sai na Umar ya ce daga nan kawai ban tsaya ko ina ba, na fito daga gida sai na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza albuka'u fi hujrihinna, kawai sai na ji kuka ake gaba ɗaya a ɗakunan matan Annabi. Ta kowane ɗaki kawai in na wuce sai in ji kuka ake, kuka ake. Kaga abin da zai fara tunani shine sakin ya tabbata. Kulliha, ya ce kowane ɗaki. Wa idan Nabi sallallahu alaihi wasallam qad sa'ida fi mashrubatin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wani mashrubatan lahu. Akwai inda Balarabe yake dan kebewa dan shan ruwa, dan shan abin sha haka. An gane? Ana dan yin wajen dan tudu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dan kan wannan tudun yana dan shan abin da yake so ya sha. Wala babil mashrubati wasifun, sai na tarar da a bakin ƙofar inda zaka shiga wajen inda manzo Allah ya tanar domin dan shan ababen da yake so ya sha na ruwa da kuma kayan abin da ya buƙaci sha, sai na tarar da wani khadim, wani mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima yana tsaya bakin ƙofar. Fa ataituhu, Umar dan Khattab ya ce sai na zo na samu wannan mai gadin, sai na ce masa ista'adhan li, yi min izini in shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa adina li. Umar dan Khattab ya ce wannan mutum ya ce bismillah ba matsala. Sai na Umar a shiga ai ku kuna da ticket, ai direct ticket, bismillah bismillah. Fa dakaltu, ya ce sai na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen da ya tare domin shan ababen da yake so ya sha. Fa idan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala hasirin, shine mahallin shahidi. Sai na Umar ya ce sai na tarar da man sallallahu alaihi wasallam ala hasirin, mazalla akan tabar markaba. Qad athara fi janbihi, mazalla yana kwance akan wannan tabar markabar. Shatin tabarman kaban ya shimfiɗu gaba ɗaya a gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yana kwance a gefen dama, complete gefen shi nan shatin taburman ne ya shimfiɗu a jikin fatarsa. Wata tarasihi mirfaqatun min adamin. Sai na Umar ce sai na ga kuma ya tada kai da matashin kai filo. Shi ma min adamin, an yi rigan filan ne da fata jimammiya, hashu halifun, ita ma an cika cikinta da ganyen dabino bushashe. Wanda yake tabbatar maka kenan da katifar manzon Allah da filansa gaba ɗaya na jimammiyar fata ne wadda aka cika ciki da busasshen ganyen dabino. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya rayu. A cikin littafin Al-Adab al-Mufrad na Imam Bukhari, hadisi na 1163, yana sai Ibn Hibban hadisi na 1662, Anas dan Malik ya ce dakhaltu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ala saririn, ya ce na shiga wata rana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na tarar da manzo Allah yana kan gado. Wato tunda za ka gane rayuwar manzo Allah in muka ɗauke ta mun huta. Duk yadda rayuwa ta zo maka, daure ka bi ta haka. Ka gode wa Allah da iya abin da Allah maɗaukin sarki ya dace da kai ka samu. Lokaci ya wuce da zaka matsa kanka cewa sai ka yi rayuwa da Allah sarki lokacin Allah bai baka damar ka irin wannan rayuwar ba. Duk damar da Allah ya baka ita ce iya damar ka. Kawai ka daure ka yi rayuwa daidai da abin da Allah ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine karantar da manzo Allah ya mana. A wannan riwayar muna magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwanciya akan jimammiyar fata. Nan Anas yake cewa na shigo wajen manzo Allah ala saririn, sai na tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan gado. Kaga yanzu an samu a promotion daga kwanciya a ƙasa yanzu an zo kan gado. Amma gadon wani iri? Yace marmulun bi shariti, wannan gadon an saƙa shi ne fa da igiyoyi. Ba gado da kasa yin namu ba ne. An sa gwafa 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 gwafa, aka sa itace hagu da gabar da yamma, kudu da arewa, sai aka jajja igiya daga gabar ta yamma, daga kudu wata gitta ta gitta ta arewa. Kan wannan igiyar da aka sassarƙa wadda tsakanin wadda ta yi gabar da yamma da kudu da arewa, a kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanci. Allahu akbar baba. Igiya aka giggindaya kai ma yake sallallahu alaihi wasallam ke kwance. Ta tarasihi Yace sai na kuma ƙarƙashin kan manzo Allah filansa wisadatun min adamin. Anas ya ce sai na ga filo ne na jimammiyar fata, hashu halifun, an cika cikinta da busasshen ganyen dabino. Ma baina jildihi wa baina sariri thawbun, ya ce tsakanin fatar manzon Allah dake jikinsa da wannan igiyar dake kan gadon, sai na ga manzon Allah ya shimfida mayafi, saboda in ba haka ba igiyar za ta mai layi layi a jiki, za ta dame shi. Manzon Allah sai shimfida mayafinsa a kai. Fadakala alaihi Umar. Anas yake cewa da na shigo na samu manzon Allah a wannan yanayin a kwance, sai na Umar dan Khattab sai ya shigo wajen manzon Allah. Fa baka, Umar yana ganin Annabi a wannan yanayin kawai sai fashi da kuka. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce ma yubkika ya Umar? Manzon Allah ya ce ya kai Umar, me yasa ka kuka? Me kake wa kuka? Me ta da hankalinka kake kuka daga shigowanka? Qala, sai ce amma wallahi ma abki ya rasulullahi illa akuna a'lamu annaka akramu ala Allah min Kisra wa Qaisar. Yace wallahi ya manzon Allah, ina kuka ne kawai, ina da tabbaci a raina a wajen Allah, ya manzon Allah kafi sarkin Farisa, kafi sarkin Rumawa, kafi Kaisara, kafi Kisra, duk sarakunan duniya manzon Allah a raina wannan ina da yaƙi 100% cewa duk kafi su ya manzon Allah. Amma fahuma ya ishani fi ma ya ishani fihi min ad-dunya. Yace ya manzon Allah suna rayuwa a gidan duniya irin rayuwa ta alfarma irin wanda suke so, ba garin da za su kwanta ba, gadon da za su zauna a fada ya kai mutum 10 su zauna, shi kadai za a sa mishi darduma darduma da alhariri ya laushi ya zauna a tsakiya. Daga nan wajen mutum 5 babu kowa, daga wajen mutum 5 babu kowa, duk mutane suna ƙasa. Ya manzo Allah, kai kuma ka duba fa irin gadon da kake kwanci akai ya Rasulullah. Wa anta ya Rasulullah bil makani alladhi ara. Yace ya manzo Allah gashi na ganka irin gurbin da nake ganin ka akai. Itace ne ya manzo Allah ka gigginda ya igiya akai, ba zai yi maka kwanta akai ba ya ma'aikin Allah, saboda igiyar za ta ci jikinka. Annabi sai ka saka mayafi sannan zaka samu ka kwanta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala da ga hankalin sai na Umar ya tashi, annabi sai ya ce ma tarda ya Umar, shi Umar ba za ka so ba, ba za ka amince ba, ba za ka yadda ba, an takuna lahumud dunya, ya zanto su gaba ɗaya an ba su morewar duniya, wa lana al-akhirah, ya zama mu kuma an ba mu morewar lahira, ba za ka so ba? Qultu bala ya rasulullah. Sai ya ce a ya manzo Allah, wannan na zan so mana a ce su an ba su duniya, mu kuma an ba mu lahira. Qala fa innahu kadhalika. Manzo Allah sai ya ce to haka al'amarin yake, su mutane wanda Allah ya gaggauto musu da gaba ɗaya jin daɗin su a gidan duniya, mu kuma namu yana lahira. Kwantar da hankalinka ya Umar, kar wanne ya sa ka, kar hankalinka ya tashi. La ilaha illallah. Shi yasa Fadlullahi al-Jilani a cikin Fadlullahi Samad, sharhin Adab al-Mufrad, juzi na 2 shafi 402, yake cewa an samu ruwa daga Ibrahim an-Nakhai, ya ce abin da ma ya faru, Umar dan Khattab ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai duba shi, ba shi da lafiya. Sai ya ga wani mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya shimfida wannan mayafin nashi kan wannan gadon igiyan. Ya ga filo da aka yi shi da fata, shi abin da muke faɗa Adam ɗin kenan, an yi shi da fata, an cika cikinsa. A wannan riwaya da iskiri ita shi ma dai ciyawa ne. Wannan yake nuna maka irin hali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. A wannan yanayin fa ba ma shi da lafiya fa, mazala bai da lafiya. Amma yanzu duk mara lafiya kaga ai yana buƙatar ya samu ɗan wani waje ɗan taushi taushi, ɗan laushi laushi, yanda zai samu ɗan jin daɗin jikinsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayin ma fa a haka ɗin wai ba shi da lafiya ne. Sai na Umar ya ce ya manzo Allah, na ga kaman ba rashin lafiyar nan kaman ta tsananta gare ka. Annabi ce ƙwarai gaskiya Umar, ai mu taron annabawa jarabawa da Allah madaukin sarki yake mana ninki ne akan jarrabawa da ake ga magarin mutane, sannan sai kuma makamantansu, sai makamantansu, sun masalihuna fasalihun, sannan sai mutanen ƙwarai, sannan gwargwadon imaninka gwargwadon jarrabawarka, gwargwadon launin imaninka gwargwadon yadda zaban ka zo maka a hankali hankali. Akwai idan Allah ya jarrabe shi da yawa da yawa, wallahi sai fasa musulunci ya murabus, ya ce ya dina.
Me yasa shi Allah baya bashi? Yayi murabus ya daina. To amma annabawa da yake imanin su yafi na kowa ƙarfi, shi yasa jarabawar su zuwa ga Allah ta zuwa jarabawar su daga Allah ta fita kowa tsanani. Al-Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa, juzi na farko, shafi 135, ya kawo ta riwaya daga Nana Aisha radiyallahu anha, amma riwaya tana da rauni saboda a cikin ta akwai Mujalid bin Sa'id al-Hamdani. Malaman hadisi sun ce mutum ne mai rauni. Sanadin malaman hadisi suka ce sanadin yana da rauni, amma matan din ya inganta. Riwaya shi dakhalat alai imra'atun, Nana suke cewa wata rana wata mata ta shigo min, fara'at firashan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga shimfiɗan annabi sallallahu alaihi wasallam. Mata ta shigo gidan na Aisha, da shigo gidan na Aisha sai ta ga shimfiɗar da manzo Allah ke kwanciya, aba'atan mashina. Tace sai ta ga kawai dan yadi ne hakan nan aka shimfiɗa shi, mathniya aka ninka, kawai dan yadi ne haka, kamar ka ce zani ko bedsheet aka ninka gida biyu, kawai shine shimfiɗar manzon Allah, akan annabi ke kwana. Kai, sai wannan matar take cewa wannan shimfiɗar akai annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwana? Nana sai ce ƙwarai, wannan ita shimfiɗar annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace sai na ga cikin shimfiɗar, kamar wajen katifar ciki, sai na ga an sa mata ciyayi ne, bayan shimfiɗar kuma abin nan fata ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma take cewa Nana Aisha, to abin da zaki yi da ninki guda ɗayan nan, ki ɗan ƙara ninninka masa mana faɗin shimfiɗar ya ragu dan tudun te ƙaru, adadin ninkin shimfiɗar ya zama yayi yawa, Annabi sallallahu alaihi zai ɗan ji laushinta. Nana Aisha tana jin haka kuma ta ɗauki shawara ta yi. Da ta yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo gida sai ya ga shimfiɗarsa ta yi tudu saɓani yadda ya fita ya batta. Ya ce, Aisha, me faru a nan? Sai take cewa, ya manzo Allah, na ninninka maka ne mayafin, na ninninka maka fatan ne saboda ta ɗan yi tudu ya zama ninki huɗu biyar haka dan ka ɗan ji laushi idan ka za ka kwanta. Manzo Allah sai ce, ridihi ya Aisha, kin mai da shimfiɗa ta yadda take a da. Wannan ninki hudun bana so, mai da ta yadda take a da, ninki biyun nan. Yace wallahi law shi'itu, annabi ce Aisha, hanna rantsi da Allah, da na ga dama, ajrallahu ma'i jibalad dhahabi wal fidda, Allah madaukin sarki wallahi da zai sanya min duwatsu na gwalagwalai, duwatsu na azurfa su zamanto nawa ne, a ciki zan dinga bantara ina yin bukatun duniya, ba wannan bace buƙata ta, da haka ba jin daɗi nake so ba, mai shimfiɗa ta yadda take. Imam Ahmad ya roto hadisi daga Abdullahi dan Mas'udu, yana juzi na farko shafi 444, haka Ibn Majah ma ya roto hadisi na 1159, Albani ya inganta ta cikin As-Sahiha hadisi 439. Dan Mas'udu yake cewa ittaja annabi sallallahu alaihi wasallam ala hasirin, annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kwanta akan wata tabarmar kaba, fa athara fi jildihi, wannan shatin inda ya kwanta din sai ya raɗo raɗo haka a jikin fatarsa, yayi shati ya fita gaba ɗaya ya kwanta a jikinsa. Fa qultu bi abi wa ummi ya rasulullah. Abdullahi dan Mas'udu hankalin shi ya tashi, ya ce ya manzan Allah, ina baka fansan mamata da babana, law kunta azantana fa farrashna laka alaihi shay'an yuqika minhu. Suka ce ya manzan Allah, ai da ka mana umarni, da ka gaya mana wannan tabarma kawai da za ka kwanta akai, ya manzan Allah, da ka aika mana ka gaya mana cewa babu shimfiɗa, mu zo mu samu maka mayafi mu shimfiɗa maka akan wannan tabarmar kabar, ya manzan Allah, ai da mun zo maka wannan aikin, da wannan shatin tabarman ba zai kwanta a jikin fatarka ba. Abdullahi dan Mas'udu yana ganin cewa kamar yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce eh kuma haka ne fa, to zo ka shimfiɗa min shimfiɗa, zo ka shimfiɗa min mayafi in kwanta. Annabi sai ya ce masa ma ana wa duniya. Manzala sai ce ni kuma me ya haɗa ni da jin daɗin duniya? Ni kuma me ya haɗa ni da duniya? Innama ana wa duniya. Manzala ya ce ka gani nan kwatankwaci na da gidan duniya karakibin, kaman mutum ne mahayin doki ko mahayin raƙumi ko mahayin jaki, zai yi bulaguro, istazallata da shajaratin, sai dan yada zango ƙarƙashin wata itaciya, thumma raha, sai dan huta ƙarƙashin wannan inuwar, wata rakaha, ya bar inuwar yayi tafiyarsa. Yace duniya ni haka take a wajena, Kaman matafi ne zai dan huta, yanzu dan hutawa kawai nake kamun wuce lahira. Ai ba wajen zama ba ne, balantana sai an mun shimfiɗa. Idan kai aure ba ka maka 6 by 6 ba, ai tashin duniya da kai na farko. Kaga mutum yana ta ƙugi, yana ta bala'i. Ai aure ba kama gara ba, a ta masifa da kai. Wani ma katifar an shigar ya shigo sai ya danna ya ji yar 120,000 ce ko yar 90,000 ɗin ce. Ya salam. Idan kana mu'amala da iyaye zaka tausaya musu. Wani uba jiya ya min waya, alfasi da alfasi na a gaban shi abin ya faru, kamar zan yi kuka. Yarsa zai mata aure ce, zai siya mata katifa ta 100,000 nan, ta ce ba ta so ya sai 120,000 nan, ba ka ba fasa auren. Ya subhanallah. Uba ya yi ƙoƙarin har 100,000, yare ce ke ba kya so? Wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa ce wannan? Uba zai zo ma yana kuka zai aurar da yasa, hankalinta ya tashi, a ce me ce katifa ne matsalarsa. Katifa ne matsalarsa, hankalin shi a tashe. Wani baba bai wuce wata 4 ko 5 ba, da ya kira ni da asuba, idan shi kamar zai yi kuka, ya ce ba yi da kuɗin da zai yasa katifa zai mata aure, ya ce da shi ba yi da kuɗi. An ɗaga auren, an ɗaga auren, an ɗaga auren, abin ya gagara. Ya ce kawai a ɗaura auren a haka, ya je ya siya mata ina katifa bunu ɗin nan wanda ake sa auduga a cikinta. Ya je ya siya mata mata dan masifa, yarinyan baban ya mata bayani ta amince. Da aka tashi ga kaya, mata suka dinga gutsurutsu ma yarin ta da bala'i, tace ba za a kai mata wannan katifar ba. Baban sata zai yi. Yace yanzu an zo jiya ɗaukan ta dan Asabar, ta ce ita ba za a kai ta gidan ango ba. Saboda me yasa? Tace ta canza mata katifa, an siya ta zamani. Ran Lahadi baban da safe ya kira ni. Yace malam, kawo ta ko za ka mata faɗa? Ta ce ba sa ji yaran yanzu nan fa. Inda irin wani case ne ba? Aha, ba sa ji ai. Abu ɗaya ne kawai, a siya mata katifan nan. Ba wani wa'azi da za ta ji, kawai inda da hali a siya mata katifa. Allah ba sa jin wa'azin nan fa. Ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, shi to malam, a dai siya min katifa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Jiya aka maka da wata minti 15 na kirata. Na dinga mata nasiha, na dinga mata nasiha, ta ce to malam, babu damuwa, a dai daure amin abin da nake so. Na ce me ma'anar duwa nasiha da ta ce eh, ni mace ce kuma aure zan yi. Kuma mutane su zo su ga haka, ni dai ayi haƙuri a daure amin kawai abin da ni ma abin yayi dai irin na zamani, a daure amin. Na ce babu laifi. Zan ga baban da yake. Ka duba fa irin rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai. Wallahi alazim, manzo Allah akan tabar makaba yake kwanciya. Me zai dame ka in ka ɗauki rayuwa da sauƙi? Me zai dame ka? Kuli na faɗa mana da a ce za mu dinga auren musulunci, iyayenmu hankalinsu ba zai tashi ba. Kai da za a baka mata ya rage matsalar ka ce can ka dama kuka je ku kwana a cikin kura tanduma, na your own problem. Ka ba da sadaki, baba ya girmar da yarinya, ya ciyar da ita, ya mata makaranta, ya mata magani. Shekarar ta 25 da 2 da 3 zai baka sai ya kashe ma miliyan 1. Imagine, shari'a musulunci zaka ba da sadaki ne a baka mata. Dan kayan ta take sa a gida ta hada ta bi. Kai kuma ka je ka kama daki, ka siya mu kayan kicin, katifa ka, idan kana da katifa akwai goro da ma ka ce ka babu riga, sai ka je a sa mata riga a bayan kowa kula. Ku tabi, Allah ya ba ku sa'a. Eh mana, kalas ba magana ta kare ba. In za haka ma waye zai zage ka dan baka yi abu da yawa ba? Sadaki ka bayar za a baka mata, wallahi sai ga Allah ya auren ku albarka. Wallahi, amma yanzu kai ma kace zaka yi auren musulunci, da iyayenka zaka fara tashin hankali. Iyayenka za su ce mene auren musulunci ne? A zan ba da sadaki ne za a ban mata. A ina yake haka? A shine addinin musulunci. Za ta ce abunku na izala ko? Abin da za a fara faɗa kenan. Za a ce abunku na izala. Izala za a ce. Wanda kuma yanzu in yatta aka zo za a wa irin wannan auren, za ta ce wallahi Alasan barka. An kama da sauƙi ba? Mu muke wahalar da kanmu. In kana da damar ka yi, ba laifi ba ne, ka yi kaya akwati 10 ma. Manzo Allah ukiya 12 rabi yake bayarwa. Kuɗin yanzu kusan miliyan 4 da wani abu. In akwai dama ka yi akwati 10 sha wani abu, ka biya sadaki miliyan 5, babu da matsala da kai in akwai damar. In akwai dama ai, babu dama a rayuwar addini. Eh mana. Akwai hadisin Abdullahi dan Amru, yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1980, haka yana Muslim ma hadisi na 1159, Abi Dawud da Tirmidhi da Sarwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam zikira lahu saumi. Abdullahi dan Amru yake cewa an ambata manzo sallallahu alaihi wasallam irin yadda nake azumi, kullun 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 azumi nake. Fa dakala alayya. Manzala da ya ji labari sai ya tattaki daga gidansa ya zo gidan Abdullahi dan Amr ibn al-As. Falqaitu bihi falqaitu lahu wisadatan.
Abdullahi dan Amru ya ce da na ga manzo Allah ya shigo, babban mutum ya shigo gidana inda nake, sai na ajiye masa wani filo da nufin manzo Allah ya zauna akai. Wannan filan min adamin hashu halifun. Shi ma Abdullahi dan Amru ya ce wannan filan na jemammiyar fata ne, cikin shi an cika da busasshen ganyen dabino. Fajalasa alal ardi, manzo Allah sai ya ture filan gefe. La ilaha illallah, annabi ya zauna a ƙasa. Wasaratu risalatu baini wa bainahu. Abdullahi dan Amru yake cewa sai zaman to gani ga filan ga manzon Allah, ina ƙasa, annabi yana ƙasa. Dan Abdullahi dan Amru yana kai ne ba manzon Allah. Manzon Allah sai ce tunda ka sauka ka bani, ni ba zan zauna ba. Annabi sai ya zauna a ƙasa. Kai ba kana ƙasa ba, ni ma ƙasa zan zauna. Faqala, manzala sai ya ce masa ma yakfika min kulli yawmin thalathati ma ama yakfika min kulli yawmin thalathati min kulli shahri thalathati ayyam. Manzala ce bai ishe ka ba ne Abdullahi dan Amru, idan azumi za ka yi da kai da kana yi kullun kullun nan bai ishe ka a ce a kowane wata haka na azumi guda uku ba? Ai ka annahu siyamud dahar, kamar azumin shekara ne. Mun yi wannan ruwayar doguwa a baya. Shi sa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 4 shafi 345 yake cewa wannan yake nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da tawadu da kuma nunawa sahabbansa ɗaukar rayuwa mai sauƙi. Yadda kai ka zauna a ƙasa, to kar ka ce manzo Allah ya hau sama ya ɗungurungu. Yadda ka zauna a ƙasa, annabin ma shi ma gashi a ƙasan ya zauna. Yana koya mana rayuwa mai sauƙi ne. Sannan wanda yake tabbatar maka da rayu sahabbai sun rayu a cikin talauci. In ba haka ba, me ya kawo maganar jimammiyar fata a zuba mata ganye a ce a kai za a dinga rayuwa? Babu ne ai. A haka suka rayu, amma da yake rayuwa suka yi don su gina lahirarsu, Allah maɗaukin sarki sai yi wa rayuwarsu albarka. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma a irin shimfiɗar manzo Allah haka suka yi rayuwar aure da shi. Ba su tada hankalin cewa yadda wasu mata suke kwanciya akan katifa a lokacin akwai bunu ai, su ma sai an musu balala lala. Wannan fatar da kake ganin ta cikin ta an sa ganyen dabino ta tatse ta kwanta ɗin nan, haka suke kwanta da mijinsu. Wa idan babu wannan fatar tsuranta haka da za a shimfiɗa ta akan fulo, haka suke kwanciya da manzo Allah akai. Idan manzo Allah akan taburmar kaba zai kwanta, haka suke kwanciya da manzo Allah akan taburmar kaba. Idan manzo Allah akan mayafi zai kwanta, haka suke kwanciya da manzo Allah akan mayafi. Haka ake so matan mu su rayu. Duk abin da Allah ya ba wa miji, kamar yadda in kayan arziki za a mori arzikin da ita, idan jarrabawa ta haƙura ta zauna. Kada su zamanto wasu yare 'yan kwastam. Babu ruwa na ni. Ni ba, to yan ban, ni ba, a yare ina custom ne? Ni fa babu ruwa na ba, Mubarak, kana matsalar ka ce. Eh, yanzu wani sai ya ce to ai ina nufin yare kaza, ni ban faɗi yare fa. To akwai bayan Allah da musu wannan shaida ko? Akwai riwayar Urwa Ibn Zubair, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 384, tana cikin Darimi ma hadisi na 1413. Nisa'i ya rawaita cikin As-Sughra hadisi na 166. Urwa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah na qiyamul layl wa Aishatu mu'taridatun bainahu wa bainal qibla. Nana Aisha takan yi kwanciyar giftawa tsakanin manzon Allah da alƙiblarsa alal firashi alladhi yanamani alayhi, akan shimfidar da itan da manzon Allah akan ta suke kwanciya. Yanzu ga wannan ruwaya ta tabbatar maka daga bakin Aisha, ta tabbatar maka cewa shimfidar da manzon Allah ke kwanciya akan ta da iyalansa akan ta yake kwanciya. Yadda laushi ya zo tare za a ji laushin, idan tauri ya zo tare za a sha tauri. Akwai riwayar Muslim daga Aisha take cewa faqattu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace wata rana ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a shimfiɗa na rasa shi, min al-firashi, akan shimfiɗa ta, faltamastuhu, na dinga lalime. Tace a shimfiɗan mu ne tare muke kwanciya da shimfiɗa ɗaya, na lalima na lalima sai na ji manzo Allah baya kan shimfiɗa. Wanda yake tabbata maka kenan shimfiɗar da manzo Allah ke kwanciya akai matan ma ke kwanciya. Tace lalima sai na ji ban ji shi ba. Fa waqa yadi ala batni qadamaihi, sai hannuna ya fada bayan kafafuwansa, wa huwa fil masjid, yana inda ya saba tsayawa yana sallar dare, wa huwa huma mansubatan, ya kafa kafafuwan nashi, wa huwa yaqul, yana cewa Allahumma a'udhu bi ridaka min sakatika wa mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama afnaita ala nafsi. Tace na ji yana wannan addu'ar. Wanda ke tabbatar maka shimfidar da manzo Allah yake kwanciya kai matan suke kwanciya. Akwai riwayar Ibn Hibban hadisi na 2341.
Aisha take cewa kan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl, manzo Allah ya kasance yana sallar dare, wa ana raqidatun mu'taridatun baina wa bainal qibla, tace ni kuma sai yanzu in kwanta a gicciye tsakanin manzo Allah da alqiblarsa, al-firash alladhi yaqraju alaihi huwa wa ahlihi. Wannan riwaya ta ƙara fito da abin ƙarara, tace akan shimfidar da muke kwana ni da manzon Allah, akan shimfidar da manzon Allah ke kwana da iyalinsa, akai nake kwance, manzon Allah yana gabana yana sallah, ni ina manzon Allah yana bayana yana sallah, ni ina gaban shi ina kwance tsakanin shi da alƙibla. Wanda yake na kenan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yadda su yi rayuwa irin ta manzon Allah, abin da yake so shi suka yadda su rayu kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma koda ba a gidansa ba, duk shimfiɗar da aka basa akai yake kwanciya. Kada ka je bulaguro ka tada mutane hankali. A nan baka da mata kana kwanciya ka tada kai da buhun masaran ɗakin ku, dama akan ta kuma kake kwana, ka je wani waje bulaguro ka ci sai an kama katifa. Wa ya sa ka? Duk abin da ka samu ka rayu mana. Misali akwai ruwayar Muslim, hadisi na 2331. Anas dan Malik yake cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu baita Ummi Sulaim. Annabi yana shiga gidan mama ta Ummu Sulaim, fa yanamu ala firashiha. Annabi ya kwanta ya bacci akan shimfiɗar mama ta Ummu Sulaim, wa laysat fihi, lokacin da Ummu Sulaim ba ta kan shimfiɗar. To fa idza jaa zata yawmin, idan wata rana manzo Allah ya zo gidanmu, qala fa jaa zata yawmin, wata rana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanmu, fa nama ala firashiha, sai kwanta ya bacci a shimfiɗar Ummu Sulaim. Fa ataitu fa qila laha, sai nazo nace mata ai ga manzo Allah ya zo ya kwanta a shimfiɗar ki. Nama fi baitiki ala firashiki, manzo Allah ya kwanta a gidanki akan shimfiɗarki. Qala fa ja'ad wa qad Arafa wastanqa araquhu ala qit'ati adimin, sai ta zo ta tarar da gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana diga akan shimfiɗarta ala firashi. Fa faqat idanuha fa ja'alat tashunfu dhalik, sai ta ciro dan kwalbarta. Akwai dan akwati haka kamar irin gidan link haka da suke sa kwalba, sai ta buɗe ta ciro kwalba, sai take tare gumin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke diga daga fuskarsa zuwa cikin kwalbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka take cewa shimfiɗar tawa ala qit'ati adimin, ni ma shimfiɗar tawa dan wani yankin fata ce jemammiya, kai nake kwanciya, ita manzo Allah da ya samu ita ma kai ya kwanta. Mata sna'ina, manzo Allah sai ce me kike yake kuma Musulmi da ya farka ya ga tana tarangumi, ya Ummu Sulaim, tace ya manzo Allah ina so narju barakataka, manzo Allah muna neman albarkar ka ne lisibiyani na, narju barakata wa lisibiyani na, ya manzo Allah muna neman albarkar gumin ka ne ma yaran mu kanana, idan muka tara za mu dinga shafa musu samu albarkar ka. Qala asabti, manzo Allah ya ce kin yi daidai. An gane? Ibn Hibban ya rubuta hadisi daga Wasila bin Asqa, hadisi na 1976, yace sa'altu aliyin fi manzilihi. Wasila yace na tambayi Ali bin Abi Talib a kira mun shi a gidan sai aka ce ai baya nan, ya tafi wajen Annabi sallallahu sa'altu Ali an Ali fi manzilihi fa qila li dhahaba ya'ti bi rasulillah. Na tambayi manzon Allah, na tambayi Sayyidina Ali kai, na zo na yi sallama ina neman Sayyidina Ali a gidan shi, sai aka aiko min cewa ai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je su zo tare gidan shi Sayyidina Ali. An fahimce ni? Wasila yace sai ni ma na bi Aliyu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je din, sai muka taho da ni da Annabi da Aliyu muka dawo gidan shi Aliyu. Fajalasa rasula alal firashi, manzala yana zuwa ɗan shimfiɗa da aka masa, manzala sai ya samu waje ya zauna. Wannan yake tabbatar maka duk irin shimfiɗa da manzala aka tanadan masa, kwanciya yake akai, zama yake akai, baya ci a matsayinsa na shi your excellency da kaza da kaza da kaza protocols, babu ruwan shi kawai duk abin da aka bashi zama yake akai. Eh, ba sai an ɗauko wani abu na musamman, wata kujera ta musamman, wani waye na musamman, a babu babu, duk abin da aka bashi kawai zama yake akai. Ƙarshe, ya halatta kai sallah akan shimfiɗarka, ita ce mas'ala ta ƙarshe. Ya halatta kai sallah akan shimfiɗarka matuƙar ka tabbatar da babu najasa. Akwai ruwa daga cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, tana kitabu sala, babu fi salati ala firashi, hadisi na 2826. Humayd yace ya ga Anas dan Malik yana sallah akan shimfiɗarsa. Akwai riwayar Lais yace shi ma ya ga Tawus yana sallah akan shimfiɗarsa da yake jinya akai. Da wannan malamai suka ce yanzu gadanka in dai har ka tabbatar da zaka yi tsayuwa mai kyau, babu najisa, babu kawai, babu inda zaka yi sallah sai a gadan, babu lafiya da kake sallarka, musamman idan kana halin rashin lafiya.
Kwanciya akan shimfiɗa bai sa zamanto najisa sai idan an tabbatar da najisuwar ita karanta kanta shimfiɗar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.